Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu, wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Anan ne za mu mai da hankali akan tsarin shugabanci na waɗanda Allah ya ba su amanar su gyara ƙasa. Shugabanni a ɓangaren siyasa da mulki da jagorancin al'umma, Allah ya ɗora musu amana, musamman kuma waɗanda sai sun rantse da Alƙur'ani ko su rantse da Allah ko su ce wa al'umma za mu yi mai kyau, kuma mutane su gaskata su akan tsakaninsu da Allah suka faɗa. To Allah ce waɗannan mutane su ji tsoron Allah, kar su mai da Allah ya zama shamaki tsakaninsu da mutane don su cuci mutane. Kar ka cuci mutane da sunan Allah. Shine wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah ya zama tsakaninku da rantsuwa. Ka rantse da Allah za ka yi daidai, ka rantse da Allah za ka yi adalci. A hukumance aka yarda da kai saboda ka ce Allah, mutane suka yarda da kai saboda ka ce Allah. Allah ya ce kar ku sa Allah ya zama a tsakaninku da abin da za ku yi kuma ku zo ku yi barna. An tabarru, kar ku ce za ku bar yin daidai. Wa tattaku, kar ku ce za ku bar kyautata alaƙa tsakaninku da Ubangiji na taƙawa. Wa tuslihu bainan nas, kar ku ce za ku daina gyara da kawo daidaito a tsakanin mutane. Kar ku yi amfani da sunan Allah ku cuci bayin Allah. Wannan ita ce amanar Allah ta farko akan duk wanda Allah ya bashi shugabanci, kuma da wannan ne ake gyara ƙasa. Duk mutumin da Allah ya bashi wani nauyi na al'umma, sai ya tuna da cewa akwai ranar da zai tsaya gaban Allah a tambaye shi tun daga ranar da ya rantse da sunan Allah har zuwa ranar da tenuwarsa ta ƙare. Yana tuna da inda Allah yake cewa kar ka yi amfani da ni kuma ka yi cuta. To sai mutum ya sa Allah a zuciyarsa, ya kyautata tsakaninsa da Allah kuma ya kyautata tsakaninsa da mutane, to wannan ya fita a wurin Allah. Ba wanda yake iya 100%, amma iya abin da ɗan adam zai iya, sannan iya abin da ofis ɗinka ya baka powers ɗin abin da kai za ka iya executing, to a iya nan kan iya kansa ne Allah zai maka hisabi. Kar ka bi abin da ranka yake so, tunda sunan Allah ka yi amfani da shi ka hau kai, to ka bi abin da Allah yake so. Kar ka sa sunan Allah a wajen neman mulki a wurin mutane, ka sa sunan Allah a wajen rantsuwa kafin ka hau mulki, kuma daga baya ka ajiye Allah a gefe ka ce za ka yi abin da ranka yake so. A'a, fala tattabi'il hawa, Allah ce kar ka bi abin da ranka yake so. Wannan Allah yana gaya wa Annabi Dawud ne. Kana tsammani annabi da ake ma wahayi ba a bashi dama ya zaɓi abin da yake so ba, kai Allah zai barka kai yadda kake so? A'a, ka yi abin da ya dace da mulkinka, ka yi abin da Allah yake so. Shi yasa Allah yake so mulki a haɗa shi da taƙawa. Yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu. Ku yi taƙawa kuma ku yi gyara, saboda gyara sai an haɗa da taƙawa. Allah Maɗaukakin sarki baya son wanda ya fara mai kyau a farko daga baya ya canza yi mummuna, kamar yadda Allah baya son wanda ya samu akwai kyau shi kuma ya sa ya yi mummuna. Duka biyun Allah ya hana. Shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kuma duk wanda ya haka Allah baya son sa. Kuma gara Allah ya soka mutane su ƙika, su ƙi zaɓenka, akan Allah ya ƙika mutane su soka. Saboda duk mulkin da ka yi wa mutane ba za ka samu mutane su iya biyan ka wahalar da ka sha a kansu ba. Ko zalunci mutum yake yi, wallahi wahalar da take cikin mulki idan da talaka za a buɗe masa ita, wallahi ba zai dai karɓa ba.
Galibin masu mulki suna kwaɗayinsa saboda Allah ya yi wa mulki wani abu ne na shafe shi da sa ƙwaƙwalwar ɗan adam ta ji tana so. Amma inda ba don Allah ya sa fitrar ɗan adam tana son shugabanci tun a farko Allah ya sa wa ɗan adam ba, ba wanda zai karɓi shugabanci. Allah ya sa rayuwar duniya dole sai an samu shugaba, sai Allah ya sa mutane zuciyarsu tana sha'awa. Allah ya sa duniya dole sai an samu, ba za ta yi ba sai an haifi waɗansu kafin rayuwa ta ci gaba. Inda haka kawai za a barka ka haifi wani, ba za ka yadda ka haifi kowa ba, za ka yi ta kanka ne. Sai aka sa kana sha'awar aure saboda hanya ce za ta sa wani ma ya zo. Inda za a bar mace ta rinka tuna tsananin zafin da ake haifuwar wani kadai, ba za ta taɓa yadda ta haifi kowa ba tunda ita aka haife ta. Sai Allah ya sa mata sha'awar son ɗa sama da tuna zafin haihuwar. Ina fata a fahimta. Daidai lokacin da mace take cikin naƙudar haihuwa ba ta tunanin gobe za ta ƙara. To haka ne daidai lokacin da mutum yake cikin wahalar shugabanci, wallahi zai ji wata rana zai ji ina ma da baya kan wannan kujerar. To amma Allah ya sa wa ɗan adam fitirarsa tana so, saboda in ba haka ba duniya za ta wargaje ba shugaba. To kar ka bari ka ci amanar wannan fitira da Allah ya ɗora wa ɗan adam. In kai haka zai zama Allah baya son ka. Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son barna bayan an yi gyara. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu ɓatawa bayan an gyara. To gabar zance ta kusa da ƙarshe ita ce, shin menene lada da garaɓasa da amfani da ake samu idan kowa ya tsaya a kan nasa, na ƙasa su yi ƙoƙarin gyara kansu da gyara abin da ya zama wajibi a kansu, na tsakiya su yi ƙoƙarin daidaita nasu, na sama su daidaita nasu? In na ce na ƙasa, ina nufi almajiran malamai, awam, waɗanda kawai suke jira a ce musu a yi sai su yi. Su ba su buɗe sun karanta ba, ballantana su gani. Kawai suna jira ne malam ya ce. Idan kowane almajiri zai yadda a iya matsayinsa ba zai shiga aikin malam ba, kuma idan an faɗa ya yi biyayya tsakaninsa da Allah, to za a samu gyara daga ƙasa a ɓangaren almajirai. Sannan waɗanda suke tsaka-tsaki, ɗaliban ilimi, waɗanda suke iya karantawa su fassara, sun fahimci text. Allah ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ce idan al'amari da ya shafi tsaron ƙasa ko ya shafi zaman lafiyan ƙasa ko ya shafi maslaha ko al'amari mudlahimma irin wanda ya shafi gama gari, babban al'amarin da babban malami ma sai ya tuntuɓi 'yan uwansa sun zazzauna sun tattauna, ya ji ra'ayin sauran kafin ya faɗa. Sai ka ji wani ya carab da bakinsa, Allah ce a za'ubi, sai su ta watsa magana a kai, ai wannan ba kyau, ai wane ne kaza, ai wane ne da laifi. Allah ya ce ba haka ake ba. Walau radduhu ila rasul, da a ce za su ji daga irin wannan su kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake da rai, wa ila ulil amri minhu, ko zuwa ga manya-manyan jigajigan masu riƙe da al'amari a cikinsu. Kaga manya-manyan malamai kenan idan maganan fashin bakin aya ne ko hadisi. Sai Allah ce la'alimahu, kaga magana ce ta ilimi, alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su iya gane yadda za a ciro hukuncin su za su gane. Don haka na ƙasa ya tsaya a matsayinsa, na tsakiya ya tsaya a matsayinsa, sannan na ƙololuwa ya tsaya a matsayinsa. Shi na ƙololuwa ya ji tsoron Allah, ya gina komi akan ilimi da bincike. Fahkum bainan nasi bima araka Allah, kai hukunci tsakanin mutane gwargwadon abin da Allah ya nuna maka, ba gwargwadon abin da ka gano da kanka ba. Ka ji tsoron Allah in za ka gaya wa mutane, ka ga musu saƙon Allah, kar ka ga musu saƙon zuciyarka.
Sannan kuma kar ka yanke hukunci kai kaɗanka, domin ba kai kaɗai ne malami ba. Ka tuntuɓi wani ka ji ra'ayinsa, ka tuntuɓi wancan ka ji ra'ayinsa, sai zama malamai suna da fahimta bai ɗaya. To wannan sai sa a gyara ƙasa. Amma kowane malami yana da nasa jama'ar. Muna da mutum miliyan 200 a Najeriya misali. A ce mutum miliyan 100 ne musulmi, a ce rabi ne musulmi. Sai muna da malamai 100, kowa ya faɗi nasa, kowane miliyan 1 suna daidai da nasu. Za mu taɓa samun zaman lafiya? Ba za a taɓa gyara addini ba, sai dai a ɓata sama da abin da aka gyara. Amma idan waɗannan malaman duka za su haɗu, sai aka zo aka faɗa, sai aka ce da sunan malamai kaza, akwai wanda daga cikinsu girmansa ya faɗi? Babu. Amma idan malamai suka fara jin cewa sai an ji na baki na ni kaɗai, wancan ma a ji nasa, wancan ma a ji nasa, wannan ba zai ƙara mana girman ba sai a wurin mutum miliyan 1 ka kaɗai. Waɗancan sauran miliyan 1 suna ganin ka banza ne. Waɗannan miliyan 1 naka masu biyan ka kuma ko baka faɗa ba ma dama suna ganin girman ka, don haka baka buƙatar sai ka yi haka. Amma idan da za mu haɗu sai zama dukkan mutum miliyan 100 suna ganin girman dukkan malaman, to wannan sai ya sa ƙasa sai ta gyaru. Don haka gyaran ƙasa sai da malamai, kuma malaman sai waɗanda suka kai matsayin malamai, kuma malaman sai ya zama bakin su guda ɗaya.